A rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka
Kai, wai dan Allah mai kosai, wai ita yarinyar nan saboda Allah da Annabi, wai me yasa take wa mutane irin wannan ne? Ita haka kawai sai ta rinka shiga cikin aikin mutane. Wa ya saka ta ta rinka wani bibiyar gidan mutane tana faɗa musu wai su ringa su abin da ya kamata su yi? Wa ya saka ta?
To ke wa ce ki riƙa bibiyan mutanen ƙwarai da sharri, Shatu?
Sharri? Au, wai sharrin da zaki min kenan ke?
Ke da kanki ko kika faɗa mini abin da kika kina samun kuɗi. To ke kenan da kika yi sharrin ake baki kuɗi. To ita ni an lehinta don kawai tana bin gida-gida tana ba wa mata shawara don su zaɓi wanda ya cancanta.
Au, ɗan samun da nake mai kosai shi kike yi wa saboda Allah da Annabi shi kika saka wa ido? To ni wallahi yarinyar nan ta ishe ni, zuba wa gari na ni ƙasa take yi wallahi.
Wato naku na aiki, nata ba aiki na ba ko? Wallahi tuni aka yi walkiya aka gan ku Shatu. Shatu, ina jiya miki ranar da zaki fusata matan gari, wallahi su zo su kawo miki wawa.
Wai ni ɗin?
Kwarai kuwa.
To mi ne musu?
Da kike bibiyar su da sharri mana.
Na shiga uku ni Indo. Wai dan Allah mai kosai yaushe kika zama haka? Kawai kaɓakin arzikin da ake bin mata ana ba su gida-gida shi kike yi wa saboda Allah da Annabi?
Ba su kawai ko kai, ko kuma kuna zuwa musu da wata buƙata ne?
A mu babu abin da muke nema a wani kawai ce musu muke in an zo zaɓe ku zaɓi ajala shi kenan.
To ai haka da kuka shi na a sharri. Ku rabu da mutane mana su zaɓi abin da suke ra'ayi a ransu.
Oh, to shi kenan yanzu abin da ita Khadija take yi shine daidai, mu abin da muke yi ba daidai bane ba kenan.
Kwarai kuwa, dan ita Khadija ita ke yin abin da ya dace. Saboda ba su cewa a ce a zaɓi wani ko wanci. A'a, kawai suna cewa a zaɓi wanda ya fi cancanta. Ba sa yi ma mutane karfa-karfa kamar yadda ku kuke yi, shine kawai.
Allah! To ba ni kuɗin da shi ni kin gan tashin tafi. In na biye ta taki na zauna muna wannan maganar wallahi gaba gaba sai kin cire ni daga cikin musulunci, ni ko ba zan taɓa yadda da wannan hukuncin naki ba.
Shatu, Allah ya sa Allah ya nuna mana ranar da zaki gane gaskiya. Tun kullum ana sa ka kan hanya.
Angwari. Eh. Duk zancen da mai kosai suke yi da Shatu ina ji. Kuma magana mai kosai gaskiya ce. Idan ya kasance matan nan suka gane cewa 'yan siyasa suna amfani da su su ba su kuɗi saboda ranar zaɓe, to in suka gane haka ka tabbatar cewa wasu 'yan siyasa kashin za su kwasa a hannu. Saboda abin ɓaci zai yi.
A to mamadi yin gaya da kai kaga wallahi sun fara ji a jikinsu ma. Saboda labar shi ya zo da ni jiya da su Shantu sun je ji wani gida Allah da kafansu sun kai da gudu. Saboda su ƙwallon kwalwansu na ba su wani tunanin wai mai dija shi ne na fata aiki da su. Kaji wani tunanin benza ma sha sha.
Ok, wato su har sun manta abin da suka yi wa Khadijan na haɗe kai da suka yi da su da Hajara Siniya.
Ba mantawa suka bai Isa. Ka san wanzami baya son jarfa ko kaɗan.
Ai kalla sun riga sun makara dan aikin da Khadija take wallahi ƙara tasiri yake a cikin garin nan.
Ka san shi wanzami baya son jarfa ne.
Wannan haka yake. Ƙwarai, wannan haka yake. To ai kalla wallahi sun makara, ai ita Khadija ta riga ta yi nisa a wannan gari namu.
Rayuwa mai cuce na.
Sannunku.
Kai kai haka aka koya ma shigo cikin mutane? Eh?
To salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amma alaika dai salam baban barakatu shine gunji zai kai miji.
Malabu. Da Allah ina son tambaya. Na ga ana ta tada ƙura, ana yamutsa hazo. An saka ranar zaɓen nan ne ko ba a saba?
A'a baba, ba a sa ba.
Amma nan ba da jima ba za a sa, a wannan lokacin za su san Allah yadda. A mutumin nan.
Kasan abin da sai a hankali, na zama busy. Saboda ina ɗaya daga cikin campaign committee na shi prof da aka zaɓa. To kaga bai kamata a ce na tsaya kuma ina wasa ba. Ai insha Allah ina tabbatar maka da cewa in Allah yadda za mu samu wannan sauyin da muke nema mai ma'ana, wanda mata in Allah da za su samu ci gaba a wannan garin namu mai albarka. To shikenan, ba matsala, insha Allah za mu yi magana ai. Ni ma na iso kenan, ina rumfar Malam Habu. Ok. To shikenan, mu yi magana anjima. Yawwa. Baba?
Alhamdulillah.
Sinara.
Inda zuwa.
In ka ji shiga.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Allah ya taimaka.
Barka dai.
Wato kai Nasara, ba za ka daina munafuncinka da ka saba ba ko?
Gayu, wannan wace irin bakan magana ce?
Malam, ina ruwanka kai kuma eh? Ko kai aka yi wa abin da wannan nunar ranar ya mun, wallahi sai ranka ya ɓaci.
Kuma me dai ma Allah na tuba. Ai kalamuka sun yi tsauri, gayu.
Dalla malam, ba ruwanka, kaji ko? Kan wanda ya ƙara samun baki a magana ta, dan ban yi da ku ba, na gaya mu.
Wai kai ba za ka bari ba?
Dan Allah kar ku sa mai baki. Na ji, gaya mun munafurcin me nama.
Kai ni zaka raina wa hankali? Oh, baka ma san me kai ba kenan. Kana tunanin ban san cewa ka kai wa Jamila kaya ba? Munafiki, ai asirin ka ya tonu wallahi.
Kai gayu, yanzu kan wannan magana kake ta ɗaga murya kana ɓata kana tona abin nan. To bari in gaya maka ji. Ai Nasara, duk wanda yake rumfan ya bashi wannan kai. Kai ba ka nan ranar, shi yasa baka samu kuma baka da sa'a.
Ƙwarai kuwa. Kaga, kwantar da hankalinka, ni ma an ban da ta ba na kai mata.
Aba Baba Idi, ai wallahi tallahi ni na fi ƙarfin munafiki ya ban abu in karɓa wallahi. Mutum da ba zai canza halinsa ba, mutum ya zama sai ka ce maciji baya ramin kansa.
Ka ji wani maganan banza. Kai dai kana baƙin ciki da cewa kai baka samu wannan rabon da na yi ba. Amma ai kowa ya faɗa, kowa ya san cewa na raba wa mutane da yawa. Ka ga, tsaya ka ji gayu, zan ma last warning. Kana ji na? Na rantse da girman Allah in ka sake min haka sai ka fuskanci bacin raina. Yanzu ma ka ci darajar bawan Allah nan Baba Idi da shi da Malam Habu. Idan ba haka ba ko wallahi idan na ɗau mataki a kanka, hatta magen gidanmu in ka gani baka isa ka kira ta da munafuka ba.
Ka dalla gafara, me ka isa kai? Waye kai? Ko an gama ina jin tsoron ka ne? Ka yi ɗau matakin da zaka ɗauka. Ni ɗin? Me kake da shi to? Talakan banza, matsiyaci ma irin ka da baka da ko sisi. Kai ka isa ka ce za ka yi wani magani na?
Mayu mayu ya zama don kwaruna.
A'a, kai ɗan gwari.
Ni na yi.
To, kuma na rantse da Allah duk sai na yi maganin ku ɗaya bayan ɗaya wallahi. Tunda na lura cewa ƙarya kuke ɗaurewa gindi. Wallahi Allah sai na yi maganin ku.
Jama'a, an yaran na ƙoƙalau yake.
Baba Idi, ina kwa lafiya ga wannan?
Abin da yake damun shi kawai ciwon soyayya ne, Baba Idi.
Ai ka san ciwon so, an ce wai san maso ne ƙoshin wahala.
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci, a rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.